So daga farko dai sunana Abdullahi J. Muhammad, sannan kuma ni ne ciyaman na masu sai da hakin mai da ganyen shayi da ke Sabuwar Kasuwa Gusau.
Za mu so mu ji me ake kira hakin maye ko kayan mata?
To, idan aka ce hakin maye, kamar yadda muka saba ba da bayanai a kafafen zumunta da kuma watsa labarai irin wannan, so abu ne wanda ya shafi wani fanni na maganin gargajiya wanda yake yana da asali tun talintali, tun uwaye da kakanni, wanda abun ya girmama yanzu ya koma wani ɓangare wanda musamman hukumomi da al'umma sun ba shi muhimmanci, ana aiwatar da shi a zamanance a halin yanzu. Amma asalin kalmar hakin maye tana nufin haɗaka na wasu hakukuwan daji da ake haɗawa a yi amfani da su ta ɓangaren abun da zai inganta ɓangaren auratayya, wanda zai samar da lafiya ta kowane fanni domin jin daɗin ma'aurata. So wannan shine abun da ake nufi da kalmar hakin maye.
Shin mata kawai ke amfani da shi ko har da maza?
Ya shafi ɓangare biyu ne, da maza da mata, kowane ɓangare suna amfani da shi. Kuma kowane akwai fannin da ya ta'allaka a kan shi, ma'ana ɓangaren mata da ɓangaren maza ɗin.
To amma wane tasiri yake da shi ga ma'aurata?
So tasiri na farko dai shine kiwon lafiya. A kowane lokaci mu abun da muke alfahari da shi, idan mutum ya zo mana da matsala wadda yake ta riga ta haifar mai da naƙasu ta ɓangaren abun da ya shafi jima'i da mu'amala ta aure, to wannan mukan zauna mu yi nazarin wannan matsalar, sannan mu ba da magani, da yardar Ubangiji kaga an samu lafiya. Sai tasiri na biyu shine yana riƙe aure. Don so da yawa za ka ga namiji ko mace za su zo da matsaloli waɗanda waɗannan matsalolin ba za su iya ba su dama su ci gaba da rayuwar aure ba. Amma idan aka zo ta ɓangaren mu muka ba da magani, sai ka ga an samu waraka kuma an samu zaman lafiya. Kusan wannan su ne tasiri guda biyu waɗanda fannin mu yake taka rawa sosai da sosai, ɓangaren lafiya da ɓangaren auratayya.
To amma ba ka ganin wannan magani yana da wani naƙasu ko kuma yana haifar da wata matsala ga masu amfani da shi tsakanin matan da maza?
Ai kowane magani na duniya yana da nashi irin naƙasu, yana da nashi amfani kuma yana da nashi, shine wanda Bature yake ce ma side effect. Hatta da magungunan na Bature da za a zauna a tantance, akwai waɗanda suke zuwa da side effect. Za su ma amfani ta wani ɓangare amma za su haifar ma da wata matsala. So haka shi ma a gargajiyancen akwai shi. Illa kamar yadda na faɗa a matashiyar mu ta farko, na faɗa cewa a halin yanzu yadda muke zamanantar da al'amarin ta fuskar tace magani, ta fuskar aunawa, ta fuskar sanin menene za a ba mutum, sannan ebowan ma na dajin ya za a ebo shi, da matakai da muke ɗora al'ummar mu, to ana samun ci gaba sosai, wanda a da yadda ake samun saɓani ko ake samun matsaloli, abun ya ragu sosai a yanzu. Amma ba a ce an kau da matsalar gabaki ɗaya ba.
To me ka kawo misali matsala ko kuma ya haifar da matsala ga jiki? Yawan amfani da shi ba bisa ƙa'ida ba ko yaya? Kuma naku yana da ƙa'idojin da ake amfani da shi kamar na Bature?
Na'am, to matsala ta farko, tun farko inda ake samun matsala shine mutum ya faɗa ma abun da bai da ilimi a kan shi. Akwai abun da muke Bature yake kira inheritance, wanda mutum in ya gada daga gida, to kuma ya gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, an gaya mai yadda ake ebowa, ya iya, ya ga an baya duk wannan kamar try and error learning, ya iya ta wannan ɓangaren, to za ka ga shi ya koya ta wannan ɓangaren. Akwai wanda kuma takanas ta Kano zai tashi ya je ya karatun abu. Kamar yanzu yadda muke ilmantar da al'amarin cewa za muna tura mutanenmu su je su yo course a sentocin da aka buɗa na herbal medicines, za su yi karatu a ba su certificate, sannan su zo su ci gaba da ba da magani. So inda illa take shine, so da yawa za ka ga waɗansu suna yi ma abun hawan ƙawara ake cewa, kawai rana tsaka da mutum ya rasa abun da zai yi, sai ka ga ya ɗauko lasfika, ya ɗauko magani, yana ɗaura, yana bin gari yana talla. To inda illa take daga mai shan magani ne. Kai mai shan magani, akwai abubuwan da ya kamata ka tantance da su kamin ka sha magani. Shi yasa ita hukuma ta ɗora mu akan layi. Za ta gaya mana cewa musamman hukumar NAFDAC da hukumar lahiya suna monitoring namu. Za su ɗora mu a hanyar kan cewa duk magani akwai dose wanda ya kamata a sa, ana buƙatar a tace shi, ana buƙatar a yi mi duk step by step dai, ga suna abubuwa da dama wanda shi mai sha ya kamata ya dinga la'akari da wannan maganin da aka bani wani irin magani ne, Da me ma aka haɗa shi bai sani ba. Amma wannan ka'idar ta hukuma in aka bi ta, zaka isko hatta da abubuwan da aka tarkata aka haɗa maganin, zaka ga an rubuta a jiki, za a rubuta yadda zaka sha, wanda in babu wannan bayanin, wani da ya ga magani zai rena kankanta shi kawai sai ya ɗauka ya hambuɗa. To kuma daga nan sai ka ga matsala ta biyo baya. Haka kuma akwai yanayin yadda zaka zauna ka examining marar lafiya, wanda idan ka tsauna ka auna za ka ga cewa eh, wannan ciwon kila treatment ne na kwana ɗaya ko zai ɗauki sati ko ma zai ɗauki shekara. Duk akwai wannan. Saɓanin haka, wani zai ɗauki abun da ya fi ƙarfin jinin mutum ko ya fi ƙarfin abun da ɗan adam zai iya ɗauka a jikin shi, sai ya ce mai je ka kawai ka yi amfani da shi. So duka waɗannan matsalolin ta ɓangare biyu ana samun su, ɓangaren mai sha da ɓangaren mai bayarwa. Matsawar in dai ba an samu ingantaccen koyo ba kamin a bayar, to wannan matsaloli za su iya faruwa.
Ana ba mata masu shayarwa da masu ciki shawarar su kauce ma amfani da magungunan ku. Za mu so mu ji daga ɓangaren ku wani bayani za ku yi, shin akwai wasu nau'o'a na wanga mai shayarwa ce kuma wagga mai juna biyu ce a jikinta?
Kamar yadda na faɗa, shi nau'in magani dama yana da dokoki a tsarin ba da shi, tun daga yadda zaka ba ƙaramin yaro da yadda zaka ba mace mai ciki shi, da ainihin yadda zaka ɗauka ka ba saɓaninsu. Duka akwai ƙa'idar da ake bi kuma a ba mutanen nan magani. Abin da nake so mu lura nan shine, kamar yadda na faɗa, magana guda ce. Ita wannan ƙa'idar wadda nake cewa ta shafi ƙa'idodin da hukumar NAFDAC da hukumar lafiya suke shinhiɗa mana, kusan duk ta shafi waɗannan abubuwan, cewa dole za ka yi bayani idan mace mai ciki ce ga yanayin yadda za ta yi amfani da maganin nan, idan ƙaramin yaro ne ga yanayin yadda zai yi amfani da maganin nan. So duk waɗannan abubuwan muna tantance su sannan mu ƙaddamar da magunguna, wanda yake a cikin kashi 100 da muke da shi na 'yan maganinmu yanzu, bai wuce 30 ne suke bin wannan ƙa'idar ba. Kuma da za mu samu dama wadda hukuma za ta iya riƙa ƙungiya irin wannan tamu, to da na tabbatar da al'umma za su samu sawaba kuma su samu zaman lafiya a wannan ɓangaren.
Yanayin kasuwancin ku, ya za ka bayyana irin gudunmuwar da yanayin kasuwancin kuke bayarwa ga haɓaka sha'anin tattalin arzikin jihar Zamfara?
So, alhamdulillahi, abu na farko da nake so in yi bayani a nan shine, idan ka diba yanzu a wannan farfajiyar tamu, akalla muna da shaguna membobi waɗanda suka kai guda 100 da wani abu, 100 da 'yan kai. A nan cikin sabuwar kasuwa kenan. Muna da su a tsohuwar kasuwa, muna da su a cikin gari, masu ƙananun shaguna. So yadda duk ka gansu a cikin birni, haka muke da su a cikin ƙauye. Sannan yanzu a duniyar da ke tafiya, sana'a wannan ta hakkin mai ko in ce magungunan mu na mata, so kusan ta zama ruwan dare ne. Kusan duk gidan da zaka je zaka isko ana tu'ammali da su. Abun ya wuce yanzu nahiyar mu ta Hausa nan da aka san shi, ya kai hatta da kudanci, za ka ga yanzu ana oda kayayyakin ana kai su. So idan wannan kasuwancin ya samu tallafi na gwamnati, aka riƙa, aka kai mu bagiran da ba za mu iya kaiwa ba, to na yi imani da cewa wannan sana'a ba ƙaramin kawo tattalin arziki za ta yi a cikin jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya ba. Don idan muka diba wasu jihohin sun wuce mu, sun wuce ma inda muke tsammani. Sun kai bagiran za a ɗauki mutum yanzu a je da shi har China, a je a koya mai yadda zai sarrafa magani. Kaga maganin gargajiya wannan an mai da shi pills ko tablet ko kuma capsule, an zo an sarrafa shi ta fuskar zamani domin a gabatar da shi ga al'umma. To idan muka samu wannan, muna da yanzu haka a cikin membobinmu muna da wayanda ke da digiri, muna da wayanda ke da NCEs, muna da wayanda ke da diploma. Duk ga sunan wallahi a zaune sun riƙe kasuwancin. To ire-iren su da za a zo a ba su dama, a riƙa su, a aza su ga hanya, a tallafa musu da wurare irin incubation center, wanda in an yi magani za a zo NAFDAC ta zo ta tantance ta baka number da sauransu. Na tabbatar da cewa wannan kasuwancin zai taimaka sosai wajen riƙe matasanmu domin matsalar rashin aikin yi, wajen riƙe mata irin zawarawa waɗanda in sun fito, ƙaddara Allah ta sa suka fito, za su iya riƙe kansu da kansu da sauran makamantan mutanen da suke da ra'ayi da sana'a. Haka kuma za ka yi alfahari da ka taimaki al'umma.